بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Wannan mai magana, na gode, Malam Ismail. Amma Malam Ismail Umari ne, kusan Umari? Akwai Umari, akwai Bakari. Akwai Umari, akwai Bakari, kullum tare suke cikin musulunci. Don abu ya ƙarfi. Wato, lokacin da na rubuta al'aqidatu sahiha, na rubuta ina son malamai kawai su karanta don su gane su ja mutane za sauƙi. Tun sauran mutane ba su abin nan ba. Amma Malam Ismail ya same sa ya tai masallaci ya karanta da. Sai hayaniya ta tashi. To, kun ga wato abubuwan da ya faɗa gaskiya ne. Amma ni Bakari ne. Ba don sunana na Abubakar ba. Wato kullum ina ƙoƙari. Kuma na yi murna Malam Ismail Umari ne. To, Allah ya taimake shi. Wato aikin da ya yi, wato ya fi nawa ƙarfi. Domin da nashi ya sa har mutane suka fito gaba ɗaya suna yi. Ni kuma ina yi kaɗan kaɗan har ni zan uba gare ku. Abin da ke taimakon mu ya taimake ku gaba ɗaya.
Yanzu waɗanda
Malam Ismaila, wannan tambaya wurin malam mun yadda to, amma kai ni ina so in maka dan wani tambihi don ga wannan taro akwai na ƙauye, akwai na birni, akwai na sai waɗansu garuka da yake tun nan mun haɗu ko mu ɗaya mu ɗaya. To akwai wata ƴar matsala wanda yake lallai ne sai ka kafa kamar da na wani abu da za mu tafi da shi ƙauyukan mu. Wani abu ko shi ne bayan sallar nan, a kafin sallar nan kowa ya ji abin da rediyo ke ta surutu a kanmu, mu musamman jama'a yanki za su bi da wa kawo sunna. To sai ga shi bayan sallar nan mu mun tashi da wa'azi a nan garin Kaduna. Kuma muna yawo da ƙasashe mu ko ina. Ko da yake dokar ta hana, amma mu kamar shari'a da sanda ya tara mu. Ya ce shi su ba su hana wa'azi ba, amma ina zuwa ba ku tsaya sai na kare ku na dan tambayar da nake yi ba ina ba Sheikh Mahmud Gumi ne ba, ina ba kama da ita ne domin shi ne shugaban mu na wa'azi duka da kasa baki ɗaya. Inda amsa da zai dan taimake mu da shi, to ka kowa zai samu guzurin da zai tafi da shi kawai. To muna ci gaba da wa'azi na. Shekaran jiya mun yi wa'azi, jiya mun yi wa'azi, yau ma muna da wa'azi, gobe ma muna da shi. To amma kuma na lardi ne ba na kasa ne baki ɗaya ba. To har ma kamar kada 'yan sanda jiya ya sa an kira shi. Na da muna same shi. Kamar kada 'yan sanda ce kai ne ɗaya daga cikin shugabannin idan su biya na Kaduna, ce eh. To mun samu labari ka ce ta doka, nace to ranka yau da irin doka. An ce na kafa doka nan, na ce ku tsaya a masallaci in za ku yi wa'azi, amma kai na ji an ce ka ɗauki motar ka kai ta cikin kasuwa, har ma wanda yake bani labari ya ce kai ka fara wa'azi ma a wannan kasuwa a wannan moto naka. To wannan ka karya doka ne na farko wanda yake ba wanda ya karya shi kai. To na ɗaya kuma kun ce kuna yin abu saboda Allah ne, kun izala. To mun yadda kuna yin abu saboda Allah ne, amma me yasa yanzu ka koma wuce gona da iri, ka je kasuwa, yanzu a kasuwar nan da an faffashe maka moto, kuma su sauran yan izala za su bari? To in kuma ba su bari ba, me kenan ka haɗa kai dan tsohon nan kai ga ka kusa mutuwa, ka jawo wa yara tashin hankali da zuwa jini. Yace eh, abin da yasa na je kasuwa, mutanen mu da suka yi yawa, don ga masallacin ne ga kasuwa, shi ne ya ja da baya dan in ana wa'azi mota za ta watsa ko ina, namu duka su ji wa'azin, don suna cikin kasuwan ma namu. To nan dai dan kakka da kaina sai yake to shi ba ya so nan gaba kar mu wuce masallaci ko a wani gari ko a nan garin, yana son mu yi wa'azi amma kar mu wuce masallaci, kamar yadda ya ba shugabannin mu labari tun wancan karo na farko. To saboda haka ne yanzu ya kamata Ismail ne in ba kuka yi na farko da cewa za a zauna ko a yi zuru, wato ba ni ba kan mu kuke ji ba nan, insha Allah mu har kwata ne daga mu har ku, amma na kawai ba idan muka sake wanda za ku hada da za ku sha, ina tsammanin tun muna jin labari sai mun zo muna mu nemi abin da ba a so din. To saboda haka nan muke son ka ba mu dan wani haske, za mu yi ƙoƙari ne a ga shugaban kasa ko kuma a ga wani dai game da wa'azin mu wanda za mu yadda suke so mu shirya, mu shirya, amma ba a zauna zubo zuwa haka ba. Wannan kamar yadda nake maka kenan. Assalamu alaikum.
To, ko da yake labari ne ya bamu, amma ni ina so in faɗakar da mutane da wani abu. In akwai ranar da gwamnati ta ce tana son mu yi wa'azi tun da muka fara, ina so a gaya mani ranar. Babu ranar da wani gwamnati ta ce tana son mu yi wa'azi. In kun tuna Yelwan Shendam, harbin mu aka yi, muna kallon su. Babu wani abu a hannunmu, muna kallon su suna harbin mu. Bayan sun harba, mu muna ce Allahu Akbar, suka gudu. Wannan ba lokacin gwamnan soja bane, gwamnatin soja bane, gwamnatin civilian ne. Kamin siyasa kuma ta zo, an kama wasu masu wa'azi a nan duk an tsare. Kaga ba nan ba wai gwamnati ta yadda da wa'azi ba. To, ni abin da nake so ku sani, da na kauye da na alkarya, addini na Allah ne, ba nan gwamnati ba ne. Wanda duk ya ce gwamnati ta hana shi addini, to kada ya yi tsammani in ya je ya ce ma Allah, "Rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila," kada ya tsammani wannan magana za ta yi amfani. Ba za ka bar addini ba sabila da gwamnati ta ce kada a yi. Cewa da kashe kwamishina ya ce ya hana, mun ce mun tsare gaskiya, amma ya hana wa'azi. Ai, hana wa'azi ba tsare gaskiya ba ne ai ko? Wato yin wa'azi shine addini. Kuma addinin musulunci kullum ba duk addinin da ya zo kamin Islam, abin da suka sani wa'azi. In babu wa'azi an kashe addinin ne. Duk annabawan da aka yi faɗa da su, kada su yi wa'azi ne ake faɗa da su. To a yau ne gwamnati za ta zo ta ce mu tana son mu je mu yi wa'azi? Wato wannan kamar yadda muka faɗi, addini na Allah ne. Allah kuma shi ke ɗaga addininsa. Iyaka mu abinda Allah ya ce, kada mu yi rauni, kada mu yi kasala, kada mu ji tsoro. Allah yana tare da masu hakuri. To, don haka ne waɗannan abubuwa har yanzu kada mu manta, addu'a shine makamin mumini. A koda yaushe mu yi ta addu'a. Wanda duk ya hana addini, muna fatan Allah ya sa ya gane ko kuma Allah ya karya shi. Allah shi ya san yadda zai yi da shi. Amma wannan addu'a shine kada ku manta da shi. Bayan mutum ya yi daidai kokarinsa, shaura sai ya bari ma Allah. In kun tuna kamin Islam ma, menene Abu Talib ya faɗi akan rushe ɗakin Ka'aba? Yace Allah zai tsaya mana a inda mu muka kasa tsayawa. Da aka ce ya yaƙi Abraha, sabila da ya zo zai rushe ɗakin Ka'aba, duk nan ne addinin su. Sai yace to ɗaki dai na Allah ne, wanda ya gina shi Ibrahim Khalilullah. Yace yakin Abraha ya fi ƙarfin mu, amma Allah zai tsaya mana ya isa mana inda mu ba mu isa ba. A lokacin da suka zo za su yi wannan barna, Allah ya karya su. Allah ya sako ɗaya da na Babila ya halaka su. Kuma kuna tsammani akwai wata gwamnatin da ta wuce Allah ya mata haka? To ku zuba ido, iyaka ku roƙi Allah, kuma ku yi ta ƙoƙarin addinin ku. Eh? Wato batun hanawa, ku sani ba a yanzu da muke mun yi wa'azi a azumi, wai waye mana izinin wa'azin ne? Akan fa suna ce kada a yi ne. To lallai ne ana ce kada a yi, za ka ci gaba da yin addinin ka. In kuma kace an hana, kai ba za ka yi addini ba, to lallai ne ka zama mutum banza, ba ka zama mutumin kirki ba, ba ka zama musulmin ƙwarai ba. Ku tuna ba mu ne muke karya kanmu ba. Ai babu gwamnati, mutane ne su ne gwamnati. In kai baka zama mutumin musulmin kirki ba, kaga anan sai ka rushe addinin musulunci kai kanka. Don wani na ƙoƙarin haɗin kai a abin nan, haɗin kai irin na Islam, kai kana zuwa kana rushe don ka sami kwangila. To kaga irin waɗannan su ne munafukai masu ɓarna. Don haka ne duk wanda ya imani, Allah zai taimake shi. Kada ku ce ku kaɗan ne, kada kuma ku yi alfarma da yawa. In mun ce mu kaɗan ne, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira bi iznillahi wallahu ma'as sabirin. In kun ce a'a mu muna da yawa, wa yawma Hunainin iz a'jabatkum kasratukum.